Na yi tunanin cewa kasancewa ta musulmi zai ba ni garkuwa da kariya wurin cewa wani musulmi ɗan uwana ba zai ci mutunci ba.
Muslim, ina ka baro tauhidinka, ina ka baro imaninka? Na san dai Umma ba za ta cutar da kai ba, kuma komai da daɗewa gaskiya za ta
Ban taɓa san cewa duniya tana da zafi haka ba sai bayan rasuwan ɗana.
Zan roƙi Allah ya zaɓa mu abin da ya fi zama alkhairi.
When poverty strikes like a thunderbolt.
Dukiyar Alhaji ashe ba nashi bane.
Dukiyar taki ce?
Starvation, tension, confusion, and commotion hits the population of the nation, leaving them with neither intervention nor solution.
Kar ka ƙara kira, kar ka ja mun sharri ma wasu su ɗauka ina da wata alaƙa ta nesa ko ta kusa da ni ba ubanka.
Za ka shiga hurumin uban.
Ban ga ta yadda za a yi haɗa su ta da tsintaccen mata.
Mu aiki ya fi cancanta kuma ya fi dacewa da mu a irin wannan rana. Kai sai dai ka kare a POS da kuma caji.
Matakin Rayuwa.
Kuma menene, ai bai kamata ka ringa wulakanta wanda yake kallon ka da daraja ba.
To ai yanzu zama zan ki min wa'azi uwata.
Wai kai me yasa ba a taɓa kawo maka maganan arziki ka yi amfani da shi ba?
In ki faɗa min duk abin da kika ga dama.
Yarwa Multimedia Enterprises emerges with a banger. Matakin Rayuwa.
Na rantse da Allah ba zan yi digiri ni in je ina saka caji ina PO mutanen wallahi.
Too many graduates and countless undergraduates and numerous illiterates chases too fewer services reserved for the VIPs. Matakin Rayuwa.
Wai dan Allah malam, me yasa kake nuna kiyayyanka ga wa'annan bayan?
Sai dai har yanzu sun kasa samun cikakkiyar shaida guda ɗaya da za ta asalantar da wannan yaron mu gane asalin wane ne shi.
Kai baka san komai ba sai shirme.
Life turns upside down and inside out. Equip yourself with the undisclosed secrets to unlock the stages of life in Matakin Rayuwa.
Wai yanzu kana ganin akwai wanda zai ce min ga yadda zan yi rayuwata?
Matakin Rayuwa. Story and screenplay, Yarima Marubuci. Producer, Yarwa Usman Ahmad. Director, Usman Adamu Galadima. Matakin Rayuwa.
Bincike fa a addini, harka ta aure a nan.
Matakin Rayuwa. Irin
Haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah na ce ya fi nawa ne. Haɗin Allah, mutum ba zai raba ba. Haɗin Allah, haɗin Allah, rufin asiri shine suturar rayuwa. Haɗin Allah, mu so juna, mu bar tonan asiri. Haɗin Allah, mu bar aikata abin da ya zamba daidai ba. Haɗin Allah, don mun san akwai ranar tonan asiri. Haɗin Allah, ƙudurar Allah ce mai kyau ya zamo mummuna. Ƙudurar Allah ce mummuna ya zamo kyakkyawa. Haɗin Allah, haɗin Allah ne. Haɗin Allah. Ko na mutu ko kuma kin mutu dai zan so mutuno asalinmu. Yarda da amana ce take samun rage duk junanmu. Haɗin Allah shakuwa haɗuwa muka yi an san mu. Baiwa da zama haɗuwa rayuwa wannan Allah ya bamu. San rabuwar da wuya mu zama haɗin Allah, haɗin Allah. A bar tonan asiri wannan haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah ne da lamarin da ya kulla. Haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, ni na ga haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah. Yau ga haɗin Allah.
To, sai ka dawo kenan.
Ina son zan shiga kasuwa saboda in ƙarisa siye-siyen su goro, dabino da ɗan sauran kayan abin da dai ake rabawa wurin ɗaurin aure.
Gaskiya ya kamata saboda lokacin ya riga ya ƙure. Yau ne kawai muke da shi.
To kin gani ko?
Ya kamata. Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
To fa.
Lafiya yau kuma likita a gidan nan? To bara dai mu ƙarisa mu ji ko?
Malam barka dai.
Barka da yamma.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ya aiki? Madalla. An ci ko dai lafiya? To.
Ya iyalin?
Lafiya lau, ya aiki?
Lafiya kalau. Sunana Dr. Kamal.
To.
So ba nan ne gidan su Firdausi ba?
Nan ne.
Ko ba ƴarku ba ne Firdausi?
Tabbas.
Kuma na ji an ce gobe ne dole auren nata ko? To, ga sakamakon gwajin da muka yi da asibiti. In ki duba wurin za ki ga tana ɗaukar da juna biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh?
Tana ɗaukar da juna biyu.
Amma likita.
Na malam.
Ka ko san maganar da kake yi?
Na sani.
Ai kin ga irin zance maganar da yake faɗa miki kenan ko? Ai kin ga irin ta.
Yanzu dai malam ba lokacin magana sai ba ne. Yanzu dai sai ku duba ya kamata.
Wallahi. Shiga uku. Me za a gaya mutane? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, malam na bar ku lafiya.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kowa ne a kusa. Malam! Malam!
Haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah.
Musi ya aka yi ne?
Daidai wallahi. Babban yaro ya ne? Na ga kamar ranka a ɓace.
Musa, kai kanka ka san dalilin da ya sa Firdausi ba za ta auri wani ba, ba za ta iya kula wani ɗa namiji ba.
Ai kai sai dai na taya ka da jaje, ita ko ta kama mijinta a hannu.
Gaskiya Musa kana duhu, kanka baya ja, ka manta alaƙa ta da Firdausi mai ƙarfi ce?
Abokina kenan. Ka san duk lokacin da mutum ya rasa madafa, to ƙoƙari yake lalata duk wani irin abu.
Ka zira ido da kyau, ka gani ko auren Firdausi zai yi. Na barka lafiya.
Haɗin Allah ne, haɗin Allah.
Sannu malam. Dama akwai maganan da nake so mu yi ne da kai. Dama
Asma'u. Lafiya kuwa?
Eh, dama ina so in tambaye ka zan je unguwa ne.
Anya Asma'u, wannan maganar shi ne cikin zuciyanki? Kike ta nauƙe-nauƙen fuska da murya haka?
Ba komai.
Ta, Allah shi kyauta.
Ƙawata, wallahi jiya da ƙyar na sha.
Me ya faru?
Da mai gidana.
Me ya faru?
Wallahi jiya ban taɓa yin tsammanin zan kuɓuta ba.
Mu bar aikata abin da ya zan ba daidai ba.
Kin ji matsalin ki ai. Sai da na faɗa miki ki dinga taka tsantsan da irin wayannan abubuwa. Gashi dai yanzu da bakin ki kike bani labarin duk abin da ya faru.
Ƙawata kenan. Yanzu dai ni ba wannan ba. Dan Allah, kin ga kin fi ni gogewa akan wannan harkar. Dan Allah yanzu ya za a yi?
Me mafita?
Yanzu dai ni shawara ɗaya zan baki. Duk inda za ki tafi, ki dinga ɗaukar wayar ki daidai da bayi ko cikin ɗaki, ki ɗauki wayar ki shiga da shi. Kawo wayar ki, zan sami ki wata namba.
Akwai ranar tonon asiri. Haɗin Allah.
Amma kar ki kira sai da yamma. Mun riga mun gama setawa da shi, kuma kar da ki kira sai mangariba.
Haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah na ce ya fi nawa ne. Haɗin Allah mutum ba zai raba ba. Haɗin Allah, haɗin Allah. Rufin asiri shine suturar rayuwa. Haɗin Allah. Mu so juna, mu bar tonon asiri. Haɗin Allah. Mu bar aikata abin da ya zamba daidai ba. Haɗin Allah. Don mun san akwai ranar tonon asiri.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ina san da zuwa.
Sannu. Na gajiya.
Lafiya da mutane gidan.
Ya mai jiki?
Ciki alhamdulillah, za ci gashi tun da muka zo.
Ba shi lafiya.
Amin ya Allah.
Na ga na shigo ban ga Firdausu ba, ko a haraban asibiti ma ban ganta.
Jamila, wallahi tallahi ina da na sanin kasance.
Tabbas malam na da zuciyan alkhairi. Amma jibi abin da yarinyar nan ta masa.
Shi yasa tun lokacin da
Na ji kamar likita ya shiga ciki fa.
Likita. Ya jikin na tashi ne?
A jiki da sauƙi alhamdulillah, amma sai dai a yi haƙuri.
Na ga ka rufe shi ne ka ce a yi haƙuri, ban gane ba. Ha, ba wani irin haƙuri kuma?
Alhaji lokaci ya riga ya yi.
Me? Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mana, dan Allah ka taimake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haɗin Allah. Haɗin Allah. Haɗin Allah.
Amina ta samu ciki, amma ta zubar.
What? Ya zuba ko kuwa ta zubar? Wai tun yaushe nake faɗa maka ka rabu da wannan matar. Amma da yake soyayya ta rufa maka ido. Yanzu gashi nan.
Kana ina?
Na'am ki dashi.
Na'am, kina ina?
Ina gida.
Tun da aka sa bikin wannan yarinya, ni har yanzu ban ji kin ce mini kuɗi ba.
Shi babu wani abin da ya rage.
Amma gaskiya kamata ka turo. Saboda ni na gaji da zaman gida wallahi. Me yake faruwa haka?
Haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah.
Godiya nake uban 'ya'yana.
Muryar Reza sunana. Don haka duk wanda na kama zan yaga.
Yarinya kenan. Ai na san biyan buƙatar ki yafi kitse da gaskiya a wajen ƙawarki.
Dan kai dai ba laifina ba ne, don bai san Allah ba, bai san tausayi ba. Aka san kai abin da aka san ka da shi. Daga kaji aiki, kai kenan tausayi, kai kenan sa soyayya cikin aikin. Da aka kake tunanin za ka faɗa ukubarsa ka fita, ina mai tausaya halin da za ka shiga.
Haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah.
Washin matukun me tunanin kakan talaka? An gaya maka ni ina tausayin talaka ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maganar ruɓanya riba da Tanko yake son in masa na kowane shekara idan na hau kujerar sanata, ni ba zan iya ba. Talakawa zan wa aiki.
Na gode Allah da kika furta wannan kalmar.
Idan har maganan da aka gaya mun gaskiya ce, ka cika mara tausayi wallahi.
Ni ban ga wani aibu ba dan talaka na kuka ko kuma dan talaka yayi tsada, ni na samu riba, ke kuma ki daga hankalinki.
Tun kafin ka bayyana min kalamanka, yanayinka ya bayyana min ko kai waye.
Da na siyar da yanci na, gara in mutu cikin talauci, zumunci ya fi mun komai a rayuwata.
Wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ina so ka zama garkuwa a rayuwata.
Ke munafuka ce!
Za a iya raba su, amma kada ka manta duk abin da ya biyo baya, ka yi godiya ga Maliya.
A da na ɓoye baiwar da Allah ya min, amma a yanzu zan bayyana ta.
Sai na yi ƙoƙari duk yadda zan yi Tanko ya fahimce ni. Idan kuma har ba zai fahimce ni ba, to duk hukuncin da na yanke wallahi ta yanku.
Ni zan iya raba su, ka ji ko? Ni zan raba su.
Ka je ka ci gaba da shirin aurena da kai.
In har Zara'u za ta mutu, to tabbas za ta mutu ne da wani ɓangare na jikina.
Mai ciwo daban, mai shan magani daban.
Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi gaskiya da ya ce duk wanda ya rasa uwa ta gari ya zauna ya kuka sannan a taya shi jaji.
Muna bacci suna tsaye, muna tsaye suna kuka.
Ya kirki, ya Allah.
Lauje da Naɗi. Za mu sake muku wannan shirin 31 ga watan 10 na wannan shekara, ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Daga Lafiya Media Nigeria Limited. Don ci gaba da kallon shirye-shiryenmu sai ku danna mana like da kuma subscribe. Muna alfahari da ku. Ba da umarni Hassan Musa.
Haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah na ce ya fi nawa ne. Haɗin Allah, mutum ba zai raba ba. Haɗin Allah, haɗin Allah. Rufin asiri shine suturar rayuwa. Haɗin Allah, mu so juna mu bar tonan asiri. Haɗin Allah, mu bar aikata abin da ya zamba daidai ba. Haɗin Allah, don mun san akwai ranar tonan asiri. Haɗin Allah, ƙudurar Allah ce mai kyau ya zamo mummuna. Ƙudurar Allah ce mummuna.
Ya zamo kyakkyawa.